Bismillahir Rahmanir Rahim. Guguwar So kashi na biyu. Momi ta kira Umma ta ce ga Dije nan za ta zauna da su Little har mu dawo. Ba tare da ya tsaya ba suka gaisa ya fice yana "We are about to be late." Jirgin su Momi ya ɗaga, su Iman suka juyo gida bayan sun ga tashin su. Parking yayi a daidai ƙofar gidansu, ya juyo ya kalli Khalil ya ce, "Oya, ku shiga gida, I am going soon somewhere." "Ok bro," suka amsa gami da buɗe motan suka fita suna waving nasa. Sai da ya ga shigarsu sannan ya wuce. Zamansu da Umma ba ƙaramin daɗi yake musu ba, saboda Allah ya yi Umma mace mai kirki, ga fara'a da sakin fuska. Khalil kuwa ba shi da abokiyar shira sai Nur, kullum suna tare. Umma na zuwa kullum da safe ta tafi da la'asar. Shi kuwa dama Safwan bai cika zama da rana ba, sai dare yake shigowa. Yau Saturday ta kama ba aiki, wanda ya daidai da kwanan Nur 3 a gidan, amma ba su taɓa haɗuwa da Safwan ba, wanda ta ji Khalil na cewa "Big bro." Islam da Iman zaune suna breakfast, ya fito sanye da jallabiya fara, ya ja kujera ya zauna kusa da Islam, har rige-rigen gaishe shi suke. "Morning bro," suka faɗa suna murmushi. Ya ce, "Morning an matan Momi. Ina Little?" Iman ta yi tarab ta ce, "Yana gurin Aunty Nur, shi wai da ita zai ci." Nur ya yi ta maimaita sunan a zuciyar shi. "Ok, wace Nur?" ya tambaya. Islam ta ce, "La bro, baka san Aunty Nur ba? Ita ce fa take zama da mu tun da su Momi suka tafi." "Ok, good," ya furta ba tare da ya fuskanci wace Nur ba. Ya jawo plate ya zuba chips ya haɗa tea. Yana zaune a garden yana duba wani aiki a system ɗinsa ya jiyo hayaniya. Ya tsaya da abin da yake, ya ƙurawa hanya ido don ganin me ke faruwa. Gudu yake tana biye da shi yana ihu, "Wo, bata kama ni ba." Saura kaɗan ta bige Safwan wanda sam bata lura da shi ba. Wata razananniyar tsawa ya daka mata wanda ya sa su saurin dakatawa suka juyo duka a firgice. "Who the hell do you think you are da zaki shigo kina ma mutane ihu da hauka?" Ta yi saurin durƙusawa ta kama hannun kunnen ta kama hannunta alamun tana ba shi haƙuri, ta rintse idonta, siririn hawaye gangaro daga idonta. Ya ɗan dube ta kaɗan, "Ina na san wannan fuskar?" Ya shiga ayyanawa a zuciyarsa, ganin ba shi da amsa ya sa ya taɓa baki, ya ƙara dubanta galala. "Get out, get out from her." Ta tashi da gudu ta yi cikin gida tana toshe bakinta don kar kukan da ya ci ƙarfinta ya fito. Ya juya ya nuna Khalil, "Come here, ba na hana ka ihu ba? You know ba na son hayaniya, shine kake mana ihu ko?" Yayi narai narai da ido, "I'm sorry bro, it was a mistake." Tsaki yayi ya ce, "Oya, shige gida before I change my mind." Ya wuce da sauri har yana bigewa. Da gudu ta faɗa kan gado ta saki kuka, me ta yi masa zai mata wannan tsawar? Da tana tunanin ba ta da matsala da gidan nan, ashe babbar matsala na gaba. Dole ta yi taka tsantsan don ta gane wannan shine Big B da Khalil kullum yake mata zancensa. Khalil ya shigo ya zauna kusa da ita ya kwaɓe fuska kamar zai yi kuka. "I'm sorry Aunty Nur, it was my fault. Wannan Big B ne, Big in ya fiye faɗa. Ki rabu da shi kin ji?" Ta ɗago tana share hawaye. Yayi maza ya sa hannu yana taya ta gogewa. Wani abu ya raɗa mata a kunne. Suka yi dariya a lokaci ɗaya suka miƙe da riƙe hannun juna. Yau ta kama sati 2 da tafiyar su Momi, suna zaman su lafiya gwanin ban sha'awa. In ka gansu sai ka ɗauka sun daɗe da sanin juna. Ɓangaren Safwan kuwa tun ranar ba abin da ya faru, bata sake sa shi a ido ba. Wani lokaci tana jin hirarsu da ƙannensa wanda yake hana ta fitowa har sai sun gama ta ji alamun ya bar gurin. Suna zaune a falo around 9 suna kallon cartoon a MBC 2. Nur ta lura da Khalil yana jin barci, amma don kar su Iman su canza channel ya ƙi yarda ya kwanta. Kam kam ya riƙe remote ɗin ya sa TV a gaba kamar mai ɗaukar karatu. "Little, na ga kamar barci kake ji, zo mu je ka kwanta." Ya noƙe kafaɗansa. "No, ni ba zan je ya amsa mata. Can ta lura da yanda yake rufe idonsa alamun barci ya ci ƙarfinsa. Ta taso ta zo gabansa ta riƙo hannunsa. Za ta ɗaga shi, ya yi saurin buɗe ido. Ta ce, "Oya mu je a kwanta." Ya ƙwace hannunsa, "Ni ba zan je ba sai dai in a ɗakin ki." Ta ce, "Alright." Ta ɗaga wa su Iman hannu alamun tana zuwa. Ta zare jikinta a hankali ta miƙe za ta fice, ta ji an riƙo hannunta. "Ni ba zan kwanta ni kaɗai ba." Ya ce, "Oh shit, Khalil problem," ta furta a hankali ta dawo ta kwanta gefensa. Ƙa'idarsa ne duk dare sai ya je ya duba su yake kwantawa. Yau ma hakan ta kasance. Ya fito daga shi sai boxers sai singlet fara, yana sakowa ya ji alamun TV a falo. Tunani ya fara kar da yaran nan ba su yi barci ba.
Ya ƙarasa shigowa falon. Iman ya gani kan kafet da remote tana ta sharar barci, sai Islam a kan kujera. Tuni ya ji tausayin ƙannensa ya kama sa, me yasa baya zama da su? Sun ce ba su Mommy. Ya shiga tunani, you are always busy and moreover ba ka son hayaniya. Wani part in zuciyar shi ya bashi amsa. Ɗaukar su yayi ɗaya bayan ɗaya, ya kai su ɗaki, ya lulluɓe su, ya jawo ƙofa. Har ya juya zai tafi ya tuno bai duba Little ba. Ina ya shiga? Ya juya da sauri ya koma falo, baya nan. Ya buɗe buɗen ɗakunan, duk ba Khalil. Dafa kansa ya, alamun damuwa a fuskarsa. Nan take ya tuno bai duba ɗakin ƙasa ba. Ya sauko da sauri ya buɗe ƙofar. Suna kwance cikin kwanciyar hankali. Little ya ɗora ƙafarsa akan cikin Nur. Ita kuma ta rungumosa zuwa jikinta. Ƙarasawa yi bakin gadon ya tsaya yana kallon su. Ya durƙusa daidai fuskarta yana ƙara mata kallo. "Wow, he's cute," zuciyarsa ta gaya masa. "But she's young," ya ba wa zuciyarsa amsa. Ya yi wani murmushi da bai san na mene ba. Sannan ya miƙa hannunsa ya gyara mata gashinta da ya rufe mata fuska. Matsowa ya ga tayi, yayi sau motsawa ya ga tayi, yayi saurin miƙewa ya jawo blanket ya rufe su, ya juya ya fice. Bayan ya fito ya tsaya jikin ƙofa yana tunani, dama a talakawa akwai masu kyau? Kaji Safwan, amma kuma ta yi ƙarama, shi kuma a tsarin sa ya fi son matured mace irin 'yar jami'a. Lalle ma Safwan ɗin nan. Ya koma ɗaki ya kwanta ya rufe ido, amma kwata-kwata barci ya ƙaurace wa idonsa. Wai me ke damuna ne? Ya ayyana a ransa, me yasa zan tsaya wannan 'yar ƙaramar yarinyar? Ya ja tsaki gami da miƙewa ya jawo system ɗinsa ya ci gaba da aiki, duk don ya mantar da zuciyarsa. Bayan ya shirya cikin baƙar suit, ya ɗauko breakfast ɗinsa ya fito yana duba time. 7:05 a.m. agogon ya nuna. Zaune ya same su sun shirya cikin uniform, suka gaishe shi cikin girmamawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin mai kiran ya sa shi saurin ɗagawa haɗe da yin sallama. "Lafiya ƙalau, Daddy," ya ambata, hakan ya nuna da wanda suke waya. Jin haka ya sa Khalil matsowa da sauri kusa da shi. Bayan sun gama magana da Daddy, ya mika musu wayar ɗaya bayan ɗaya suka yi magana da iyayen nasu. Ganin Khalil zai bata musu lokaci yana taiwa Mommy shagwaba, ya sa shi saurin karɓe wayar ya ce, "Mommy, za su yi late a school." Suka yi sallama ya kashe ya ce, "Me kuke jira ne?" Iman ta ce, "Malam Habu muke jira, bai zo ba har yanzu." Lalubo nambar Malam Habu ya yi dialing. "Ayya, Allah ya bata lafiya," ya faɗa yana sauke wayar. "Sai ku tashi mu wuce na sauke ku. Malam Habu ba zai samu zuwa ba." Islam ta ce, "To in mun je wa zai dawo da mu?" Yayi shiru yana tunani, gashi yana da important abin da zai yi yau ɗin nan. Can idea ta faɗo masa ya ce, "Je ka kira min wannan ɗin nan." "Wai Aunty Nur?" Khalil ya tambaye sa. Ita," ya amsa ya fice, su Islam suka bi bayansa. Yana ganin fitowarsu ya kau da kai. "Ɗauko hijab ɗinki," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ta juya da sauri, duk a tsorace take da shi tun tsawar nan da ya yi mata. Daidai bakin gate ɗin makarantar suka tsaya, su Iman suka fita daga motar suna ɗagawa yayin nasa hannu. Ganin bai ce mata komai ba, yasa ita ma ta kama ƙofar za ta buɗe. "Ina za ki kuma?" ya faɗa cikin husky voice ɗinsa. Jikinta ya ɗau rawa, ya ɗan kalle ta ta mirror ya taɓa baki. "Ina so an jima by 12 ki zo nan school ɗin, ki ɗauke su Khalil. Hope za ki gane hanyar," ya faɗa yana duban ta. Ta ɗago da idonta, karab idon su ya haɗu. Wani shock ta ya ji tun daga kansa har ƙafarsa. Ya ɗan ƙura mata ido kaɗan sai kuma ya basar. Ita ɗin ma kasa magana ta yi don ganin yanayinsa. Tunani take zai ƙara mata wata tsawar. Bata gama tunani ba ta ji ya ce, "Da ke nake magana." Cikin inda inda ta ce, "Eh, zan gane. Sai ki dawo nan mu wuce, ina da abin yi." Ta fito jiki na rawa ta koma gaba. Daidai bakin gate ya tsaya ya zaro 1000 ya miƙa mata, "Ga kuɗin napep." Hannu biyu ta sa ta karɓa ta wuce. Sai bayan ta shige ya wuce yana tunanin abin da yake damunsa kwana biyun nan. Me yasa yake jin wani irin abu akan wannan yarinyar? Kuma shi yana ganin kamar ma ya santa, ya taɓa ganin face ɗinta, amma kuma ya manta a ina ba. Tana shiga falon ta tarar da Umma ta zo har ta fara aiki. Ta ajiye hijab ɗinta a gefe, ta karɓa mofar hannun Umma ta ci gaba da aikin. Nan take ba Umma labarin abin da ya faru tsakaninta da Safwan. Ita fa tana tsoron wannan yayan nasu. Umma ta ce kar ta damu kanta, yanayinsa ne haka. Kwanci tashi ba wuya, yau saura kwanan su 3 su Momi su dawo. Bayan Umma ta dawo daga gidan su Safwan, shigowar ta kenan ta ɗauki buta don ta kama ruwa. Ta ji an banko ƙofar gidan da ƙarfi. A tsorace ta juyo, ganin kawu tsaye yana huci, yasa ta yi saurin ajiye butar. Baki na rawa ta ce, "Kawun yara, kai ne a gidan? Sannu da zuwa." Ɗaga mata hannu yayi sannan ya ce, Cikin zafin rai, "Wallahi Dije, kin yi asara. Ban ƙara sanin baki da tunani ba sai yau. Ashe ki ɗau ‘yarki ki kai ta can wani gida karuwanci." Umma ta ɗago da sauri tana kallon kawu. Ya ɗora, "Eh mana, karuwanci, dan ban yarda da wani aiki da aka ce tana yi ba. Gidan aiki da masu gidan ba sa nan sai 'ya'yansu, wanne irin aiki ne wannan? Dan an raina min hankali, an nuna min ba ni na haife ta ba. To wallahi ina baki shawara ki yi gaggawar zuwa ki dawo da ita kafin ki ga hukuncin da zan ɗauka a kanki." Ya juya fu ya banko ƙofa, saura kaɗan ya ɓalla ƙyauren. Umma ta tsugunna a gurin, ƙirjinta na zafi. Wai sai yaushe ne za ta fita daga wannan matsalar ne? Inna lillahi kawai take maimaitawa. Kowace irin matsala Umma take ciki? Menene asalinsu? Ina mahaifin su Nur? Ku biyo ni dai. Dafa ƙirjinta ta yi, wanda take jin yana mata zafi, wani zafi. Tana nan a tsugunna Kabir ya turo ƙofa ya shigo. Ganin halin da Umma take ciki ya sa shi saurin ƙarasowa. "Lafiya Umma, me ke faruwa?" Kasa amsa masa ta yi illa girgiza kanta da take yi. Kama ta yi a hankali ya kai ta ɗaki. "Ruwa," ta furta a hankali, wanda ya sa yi saurin juyawa ya kawo mata. Bayan ta sha ruwan ta limshe idonta. Kasancewar Umma na fama da hawan jini ya sa yaranta suke ƙoƙarin wajen faranta mata rai. Zuciyar Kabir ta shiga tunanin me ya samu Umma haka? Ya san dai lalle ko ma mene ya matuƙar ɓata mata rai. Nan take ya tuno ai ya ga fitar wata mota kamar ta kawunsa lokacin da yake shigowa layin. Jinjina kansa ya shiga yi yana ayyanawa a ransa, in dai kuwa kawu ne, wallahi sai ya je har gida ya masa rashin mutunci. Sai yaushe ne zai ƙyale su su huta? Wannan karan ba za ta saɓu ba, ya gaji da cin kashin da ake musu, dole ya ɗau mataki. Bayan ya idar da sallar isha, ya tarar da Umma kwance, alamun tana jin jiki. "Sannu Umma," ya faɗa yana dubanta da tausayawa. Murmushi ta yi masa wanda daga gani ka san ƙarfin hali ne, ta ce, "Yau abba na." Ya ce, "Umma, ya kamata gobe da safe mu je asibiti a duba ki, a auna BP ɗinki. Ɗazu Alhaji ya ba mu kuɗin aikinmu." Kabir yana zaman shago ne a kasuwar Kwari. Umma ta ce, "A'a abba na, kuɗin zai mana wani amfanin. Samo min paracetamol gurin Habu mai kemis. Ina sha shi kenan, dama ciwon kai ne ke damuna kawai." Cikin dare Umma jiki yayi zafi sosai, take jin jiki. Kabir ya damu, yana ta faman firfi, yana ta mata firfita. Allah Allah yake gari ya waye ya kai ta asibiti. Gari na wayewa ya samo a daidaita sahu ya ɗora ta suka wuce asibiti. Shiru shiru Nur tana sa ran ganin Umma. Hankalinta ya tashi, ta san dole ba ƙaramin abu ne zai hana Umma zuwa ba. Tana nan a zaune bayan tafiyar su Iman school, ta kasa taɓuka komai. Safwan ya sauko, ƙamshin turarensa ya sa ta juyowa. Kafe ta yayi da ido yana ɗan nazarinta. Basarwa ya wuce zuwa dining area. "Ina kwana?" ta ce ba tare da ya kalle ta ba, ya amsa da lafiya. Miƙewa ta a hankali ta zo ta wuce shi ta shige kicin. To ita kuma wannan me yake damunta? Ya ayyana a ransa da ganin yadda take bata cikin nutsuwarta. Har zai fice sai kuma ya ji ba zai iya tafiya ba tare da ya tambaye ta me ke damunta. Saurin juyawa ya tsaye ganta a kicin tana goge cooker gas. Alamu ta ji ana kallon ta yasa ta juyo. Ta yi saurin tambayarsa ko wani abin yake so. Murmushi ya sakar mata wanda shi kansa bai san ya iya shi ba. Mamaki ne kama ta wanda ya sa ta yi tsayawa galala tana kallon sa. Ikon Allah, ashe ya san yadda ake bala'in kyau idan ya yi murmushi, shi yasa baya yi. Bata san sanda ya zo kusa da ita ba, sai ji ta ya ce, "Me ke daminki? Baki da lafiya ne?" Kasa bashi amsa ta yi, mamaki ne ya kama shi, wai ko dai kurma ce? Kai, ba kurma bace, ai ya tuno lokacin da ta bashi haƙuri. Sake maimaitawa ya a karo na biyu, a hankali ta furta, "Lafiya ta ƙalau." Kusan mutuwar zaune yi, dama haka ta iya magana ko shi yasa ba ta sanyi. Murmushi ya ƙara sakar mata ya ce, "To me yasa na ganki kamar kina cikin damuwa?" Umma ta bashi amsa a taƙaice. "Me ya same ta?" Ya ƙara tambaya. Nan take faɗa masa ta ji shiru har yanzu bata zo ba. Shiru yayi na ɗan lokaci sai kuma ya sauke ajiyar zuciya. "Ba komai, karki da ba abin da ya faru da ita. Ƙila wani abin ya tsaida ta. Ɗauko hijab ɗinki mu je mu gani, kin ji ko?" Ya samu kansa da furta mata. Ɗaga masa kai kawai ta yi. Ta wuce shi da sauri ta tafi ɗauko hijab. Yana nan tsaye yana tunani me ke shirin faruwa da shi ne. Me yasa baya iya control kansa inda ya ganta? Ta fito da sauri ya wuce gaba tana bin sa a baya. Bayan sun shiga mota yake tambayar ta unguwarsu, ta ce masa Hotoro. Daidai ƙofar gidansu yayi parking, ta fita da sauri ta tura ƙyauren ta shiga tana kwalawa Umma kira. Tiris ta yi ganin ɗakin nasu an jawo shi, alamun babu kowa a ciki. Juyowa ta yi da sauri tarar da shi a zaune cikin mota. Ganin yanayin fuskar ta ya sa shi saurin fitowa yana tambayar ta, "Lafiya?"
Tuna hawaye ya wanke mata fuska. Ban ga Umma ba, ba kowa a gidan. Wani makocinsu Malam Idris ne ya zo wucewa. Ta yi saurin ƙarasa gurin shi. Malam, ina kwana? Ta ambata. Lafiya ƙalau 'yan nan, ya kuma mai jiki? Ɗazu na fito ina saurin zan tafi kasuwa, na ga yayin naki sun fito da ita Dijan za su tafi asibiti, da alama ba ta jin daɗi. Allah ya sa kafara ne. Ya wuce bai jira amsar ta ba, alamun dai yana da wani uzurin. Juyowa ta yi tana kallon sa hankali tashe. Wani asibiti ke tunanin za su je? Ya jefa mata tambayar. Ni ma ban sani ba, ta faɗa tana share hawaye. Ta rasa me ma za ta yi. Me ya samu ummanta? Inna lillahi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.